A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Amsa Kiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna bayani a aya ta 26 wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira ta musamman ga imani da rukunan imani da mahimmancin yin imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, cikakken imani, da kuma sakamakon wanda ya saba ma a wannan imanin ko kuma ya samu naƙasu ko tawaya a cikin waɗannan rukunai guda shida. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu dace. Muna bayani a inda muke fito da sirrin da ke cikin kalman nazzala da kuma kaliman anzala. Nazzala tana nufin saukan abu daki bayan daki, bi a hankali, kuma kamar yadda muka sani, Alkur'ani ya sauka ne a cikin shekara 23 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran annabawa kuma galibi abin da yake zahirin Alkur'ani shine an saukan musu da littattafansu ne dunkule lokaci ɗaya, kamar yadda zahirin Alkur'ani ke nufi, wanda shine kalman da muka ce wal kitabin ladhi anzala min qabl, da littattafai wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar kafin manzon Allah. Sai aka yi amfani da anzala, ma'ana sauka kacokan lokaci ɗaya. Shi yasa a lokacin da Qurayshawa wataran suke mamaki, suke tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa ake saukar da wannan Alkur'anin daban-daban, me yasa ba a saukar da shi lokaci ɗaya ba? Wannan tambaya sun yi shi ne sakamakon ilimi da suke da shi akan cewa lallai annabawan da suka wuce ana saukar musu da Alkur'ani ne a lokaci ɗaya ko kuma a kacokan ɗin shi ba tare da an rarraba ba. Sai suka samu wata kafa da suke tunanin za su yi ƙalubalanci Allah ko ƙalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na nuna cewa shi fa wannan Alkur'anin nashi ba ma gaskiya ba ne, don inda gaskiya ne me yasa ba a bashi shi a lokaci ɗaya ba, ake bashi abin haka kaɗan kaɗan, yau a saukar da wancan ayan, gobe a saukar da wancan, yau a saukar da sura gajeruwa, gobe a saukar da wasu ayoyi 10 ko 10 daga wata sura mai tsawo. Sai suka yi wannan tambayan, suke cewa wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me yasa ba a saukar mai da Alqur'ani a jumlace ba, a lokaci ɗaya? Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adak, mun yi haka ne saboda mu tabbatar da zuciyanka a cikin wannan sauka da muke maka. Wa nazzalnahu tanzila, kuma haka muka saukar da shi, muka yi filla filla da shi, daki daki, ɗaya bayan ɗaya. Wanda inda a ce tambayan da suka yi ba hakan ba ne, ko kuma ya nuna cewa wannan ita ce sunnan Allah, to Allah zai yi musu bayanin cewa ai haka dama nike yi a baya, to ba abin mamaki ba ne don an yi haka. Saboda me? Saboda a cikin Suratul Furqan ɗin da wannan aya ta zo, sun kawo wani kuma tambaya, sun kawo wani rudu da wani rashin fahimta har wa yau akan cewa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga kasuwanni, yake zuwa ya sai abu ya siyar, shi ma ya nemi abincin shi da sauran wasu abubuwa irin wannan. Me yasa ba a bai zauna a gida ba, abinci yana sauko mai daga sama? Suke cewa wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila alayhi malakun, laula unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira. Suke cewa me yasa annabin ne yake cin abinci, me yasa yake yawo a cikin kasuwa, yake siya, yake siyarwa, yake yin aiki da kuɗi, yake aiki na neman kuɗi? In annabin gaske ne, me yasa kawai ba za a saukan mai da mala'ika ba wanda zai rinka tunkuɗo mai arzikin shi, yana turo mai abincin shi da sauransu? Sai Allah Subhanahu Wataala ya ba su amsa, saboda maganar da suka faɗa gaskiya ne, lallai hakan ne, manzon Allah yana zuwa kasuwa kuma yana cin abinci. Sai Allah Subhanahu Wataala yake cewa ma arsalna qablaka minal mursalina, ba mu taɓa aiko wani daga cikin manzanni kafin ka ba, illa innahum la ya'kuluna ta'am, face sai suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna yawo a cikin kasuwanni. So amma kaga a can wurin da ya suka ce me yasa ba a saukar da a Qur'ani jumla ɗaya ba, bai ce musu ai haka muke yi ba, kamar yadda ya ce haka manzanni suke a nan wurin akan abin da ya shafi shiga kasuwa da abin da ya shafi cin abinci. Sai Allah Subhanahu Wataala ya nuna musu cewa ai yayi hakan ne kawai ga wannan annabi, amma sauran annabawan ba haka lamarinsu ya kasance ba. Wannan a taƙaice kenan akan abin da ya shafi wal kitabin ladhi anzala min qabl.
A wata ruwaya, wal kitabin ladhi unzila min qabl. Alkitab mufrad ne, amma an yi idafan shi ya zama ismu jins, ma'ana ba wai littafi ƙwaya ɗaya ba, Injila da ya zo kafin manzon Allah, ko kuma Attaura, ko kuma sauran littattafai, a'a, dukkan littattafai. Wal kitabin ladhi anzala min qabl, dukkan littattafan da suka gabata a lokacin abin nan, dole ne mumini, in dai kai mai cikakken imani ne, sai ka yi imani da duka waɗannan littattafai, ka yi imani cewa Allah Subhanahu Ta'ala ya aiko Dawuda kuma ya bashi Zabura, ya aiko Annabi Ibrahim ya bashi Suhuf Ibrahim, ya aiko Annabi Musa ya bashi Attaura, ya aiko Annabi Isa ya bashi Injila, ya aiko sauran annabawa gaba ɗayansu kuma ya ba su takadda. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayani a cikin Suratu Baqara, yake cewa wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, ma'ana duka annabawa an saukan musu da littattafai. Amma menene littafin da aka saukan musu shine ya ba mu labarin wasu, wasu kuma bai ba mu labari ba. An ba mu labarin Dawuda, an bashi Zabura, wa ataina Dawuda zabura. An ba mu labarin Annabi Musa, wa qaffaina ala atharin bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Haka kuma ya ba mu labarin cewa Annabi Ibrahim shi ma an ba su wasu takaddu, suhufi Ibrahima wa Musa, haka Annabi Musa da sauransu. Saboda haka a jumlace dukkan annabawa an ba su littafi, an ba su takaddu, an ba su shari'o'i, an ba su manhaji na rayuwa da kuma yadda za su gudanar da shari'an Allah Subhanahu wa Ta'ala, a kuma a bayyane ɗaya bayan ɗaya, wanda yake ba a jumlace ba. An ba mu labarin wasu daga cikin littattafan wasu annabawan, har da abubuwan ma da suka kunsa waɗannan littattafai, kamar Attaura. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labarin da yawa daga cikin abubuwan da Attaura ya kunsa, kamar yadda lokaci ba zai ba da dama mu ji da yawa daga cikin irin waɗannan ayoyi ba. Saboda haka sharaɗi ne na imani ga mumini ya yi imani da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ya imani da dukkan littattafan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya turo. Haka kuma ya imani da ranar tashin alkiyama, ma'ana cewa akwai mutuwa, akwai kuma tashi bayan mutuwa, akwai kuma hisabi, akwai wuta, kuma akwai aljanna. Wannan wajibi ne mutum ya yi wannan imani, ya samu sakankancewa a cikin zuciyar shi cewa Allah ya tsara rayuwar ta kasance a haka. Kuma idan baka karɓi hakan ba, baka imani da shi ba, baka imani cikakke da addinin Musulunci ba. Shi yasa daga cikin abubuwa wanda suke nuna cewa lallai addinin Musulunci addini ne na Allah, addini ne na gaskiya, mu a wurinmu dole ne mumini kafin ya zama mumini sai ya imani da littafin Annabi Isa, sai ya imani da littafin Annabi Musa da sauransu. Amma Kirista da Bayahude su ba su yi imani da littafin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a lokacin da wasu daga cikin Yahudawa suka yi tambaya irin tambayan nan ta ƙure ko kuma ta gagara koyo, suke cewa addinin Musulunci ba shi da adalci. In akwai adalci, me yasa za a ce mu mazanmu za su iya auren matan ahlul kitab, amma su ahlul kitab ba za su iya auren matanmu ba? Sai wasu malamai wanda suke masu fasaha, masu fahimta, suka ce ai abin a fili yake, ni an bani dama, ko kuma musulmi an ba shi dama ya auri wanda ba musulma ba daga cikin ahlul kitab, saboda shi ya yi imani da littafinta. Amma shi Banasare ko Kirista bai halatta ya auri mumina ba, saboda shi bai imani da littafin addinin Musulunci ba, bai yi imani da Alkur'ani mai girma ba. Wanda kuma duk wanda ya imani da Alkur'ani daga cikin Kiristoci, to babu shakka sai ya shiga addinin Musulunci, domin zai karanta ya ga abubuwa masu yawa wanda suka ƙunshi abin da yake cikin littafin shi da ƙari. Shi yasa daga cikin abubuwa da suka zo na hadisi ingantattu, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane daga cikin Nasara daga garin Yaman da wasu wurare sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ziyara, wanda ake ce musu Wafdu Najran. Sun kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu farkon Suratu Ali Imran, suka ji abubuwan da Alkur'ani yake kunsa da shi na tarihin Annabi Musa da tarihin Annabi Isa da tarihin Maryam da tarihin duk abubuwan da ya faru a wannan lokacin, wanda suka sani da wanda ba su sani ba, da abin da suka yi ƙari da abin da ba su yi ƙari ba duka, da inda suke cewa Isa dan Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna cewa da Isa da Annabi Adam duk al'amarinsu ɗaya ne. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Haka ya halicce shi. Wancan Annabi Adam ba uba ba uwa, shi kuma Annabi Isa da uwa amma babu uba. Saboda haka dukansu iko ne na Allah. Wa ruhun minhu, haka kuma wani ruhi ne wanda ya taho daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya jefa shi cikin cikin mahaifiyan Annabi Isa tukuna ta haife shi ba tare da namiji ba, ba tare da wahala ba, ba tare da duk wani abu da aka sani ba na ɗawainiyan haihuwa ko ciki ko wani abu makamancin haka. Saboda haka waɗannan Kiristoci da suka saurari waɗannan ayoyi sai suka fara kuka, da yawa daga cikinsu suka musulunta, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake cewa wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Yake cewa latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Da suka zo suka ji rukunnan addinin Musulunci, suka ji labari duk da suka sani daga akan Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, dukkan abubuwan da suka kunsa suka sani a cikin Bible ɗinsu, da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya labarta musu, sai suka shiga a cikin addinin Musulunci. Shi yasa Allah yake cewa lallai za ka samu mutanen da suka fi adawa ga waɗanda suka yi imani su ne Yahudawa da kuma wanda suke masu shirka. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Zaka samu wanda suka fi kusa da soyayya ga muminai musulmai kenan su ne wanda suke cewa su ne nasara. Zalika bi anna minhum qissisin, saboda akwai masu imani ko kuma akwai malamai masana addinin a cikinsu, wa ruhban, da kuma wanda suke shugabanni na addini, wa annahum la yastakbirun, kuma mutane ne wanda ba su kasance masu girman kai ba. Wa idza sami'u ma unzila lirrasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. A lokacin da aka karanta musu Alƙur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar akan manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kaga idanunsu suna kuka, suna fitar da hawaye. Yaquluna amanna, suna cewa mun yi imani da Allah, faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu daga cikin waɗanda suka yi shaida a ranar tashin alkiyama. Shi yasa duk Kiristan da ya saurari Alkur'ani ya yi imani da littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake shine Alkur'ani, to babu shakka dole ne bai da mafita face ya shiga cikin addinin Musulunci. Kuma Allah cikin adalcinsa ya keɓe waɗannan mutane ya ba su lada kashi biyu: ladan imani da suka yi da farko da annabinsa Annabi Isa, kuma da ladan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bih innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. الله سبحانه وتعالى yake cewa ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru, za a ba su ainihin ladan su kashi biyu. A wata aya a cikin Suratul Hadid Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Allah zai ba ku lada kashi biyu, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Yake faɗa ma nasara cewa in dai suka yi imani da Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su lada har kashi biyu akan imaninsu, ba don komai ba saboda sun yi imani da Annabi Muhammad kuma sun yi imani da annabinsu kafin wannan lokaci.
Haka a cikin hadisi da Abu Musa radiyallahu anhu ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa thalathun lahum ajran, mutane kashi uku suna da lada kashi biyu. Rajulun amana bi rasulihi wa amana bi, manzon Allah yake cewa mutumin da ya imani da annabinsa ya zo kuma ya imani da ni bayan annabinsa, irin su Abdullahi bin Salam da sauran manya-manyan Yahudawa wanda suka karɓi addinin Musulunci suka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La shakka wannan ni'ima ce, lada ce. Saboda haka yake ƙalubale a gare ka kai musulmi da ni gaba ɗaya da gaba ɗaya masu kallon mu, lallai wajibi ne mu sani cewa rukunnan imanin nan fa dole ne sai an same su gaba ɗayansu tukunna mutum yake zama mumini. Idan bai yi imani da waɗannan abubuwa ba, to zai kasance bambancin shi bai da bambanci da banasare ko kuma bai yahude wanda ya imani da wasu daga cikinsu bai yi imani da wasu ba. Saboda haka rukunan nan guda shida wajibi ne kafin mutum ya zama mumini, to fa sai ya yi imani da su, sai ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi imani, ka yi da'a, ka bi shi sau da kafa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka. Haka kuma sai ka imani da dukkan manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka yi imani da dukkan littattafan Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka yi imani da dukkan mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duka waɗannan abubuwa da aka lissafa a cikin wannan aya, da yawa daga cikin Yahudawa sun yi imani da wasunsu, ba su yi imani da wasunsu ba. So kaga kenan a lokacin da mutum ya samu matsala akan abin da ya shafi imani da mala'iku ko da littattafan Allah, ko kuma imani da ƙaddara, ko kuma imani da ranar tashin alƙiyama, to babu shakka mutum ya samu matsala, ya samu gibi, wawa keken gibi a cikin abin da ya shafi imanin shi. Saboda haka wajibi ne mutum sai ya yi ƙoƙarin yanda zai yi ga ya tattara waɗannan abubuwa. Kuma wannan bai nufin cewa ba za ka yi laifi ba, ba za ka yi zunubi ba, bai nufin cewa ba za ka iya saba ma wata magana ta manzon Allah ba. Duka ɗan adam mai kuskure ne, zai fada cikin wasu daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Shi yasa yake da mahimmanci ka bambance tsakanin yadda da abu da imani da kuskure, cewa wannan kuskure ne kai kuma ka fada cikin wannan kuskuren, da kuma kai imani ko kuma ka mai da wannan kuskuren ya zama halal a wurinka, ka sakankance a zuciyanka akan cewa kaza halal ne saɓanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. To wannan shine ke da haɗari. Ka yadda cewa shan giya halal ne, amma in ka yadda cewa shan giya haramun ne, amma idan ka fada cikin shan giya sakamakon kuskure, to ka zama fasiki mai laifi, amma baka kafirce ma Allah ba. Amma a lokacin da mutum ke shan giya yake cewa ba laifi ba ne a sha giya, misali ba laifi ba ne, ko kuma a sha giya ai ita ma ruwa ce kamar sauran ruwa, to a nan wurin shine bala'in yake. Kai tsaye ka haramta ko kuma ka halatta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Ko kuma a lokacin da ka zo kana mu'amala da kafiri da sauran waɗanda ba su yi imani ba, ka rinka jin cewa lallai waɗannan ba su yi imani ba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da su ba, kuma babu lokacin da Allah zai yarda da su har sai sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi kai mu'amala da su, amma a zuciyanka kana jin haka. Amma a lokacin da kake jin cewa su ma akan gaskiya suke, su ma in sun mutu za su je aljanna, kai ma in ka mutu za ka aljanna, bambancin ku kawai shine wannan ya imani da wannan annabin, wannan ya imani da wannan annabin, to wannan shine bala'in. Wannan ka samu matsala, ka samu tawaya mai ƙarfi akan abin da ya shafi imani, wanda wannan ɗin ya isa ya hana mutum imani, kuma ba za a kira shi musulmi ba matuƙar ya yi imani da wannan abu da yake jin cewa haka ne saɓanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ko ya hukunta. Allah ya tsare mana imani. Waɗannan rukunan imani maganganu da yawa suna da, akwai maganganu masu yawa da malamai suka yi, kuma akwai hukunce-hukunce da yawa wanda a cikin wannan shiri namu na mu amsa kiran Allah ba wuri ba ne wanda za mu iya yin bayani filla-filla, sai dai kawai abin da ya samu, wanda ya sawwaka, wanda aka ji. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mana ilimi, wanda kuma ya samu lokaci yana da haske sai ya ƙoƙari ya koma ya ƙara nazari, ya ƙara tuntuɓa maganganun da malamai suka faɗa akan wannan, wanda kuma bai da daman ya karanta ya fahimta sai ya ƙara tambayan malamai akan waɗannan rukunai na imani, wanda da su ne ake sa ran bawa idan ya mutu Zai samu jin ƙai daga Allah Subhanahu wa Ta'ala matuƙar ya imani da shi, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya faɗa wuri daban-daban yake cewa la yadkhulun nar man shahida an la ilaha illallah, ko kuma inna Allah harrama nara ala man qala la ilaha illallah, ko kuma man shahida an la ilaha illallah dakhala aljanna, ko kuma la yadkhulun nar man kana fi qalbihi mithqala habbatin min iman. Duka waɗannan hadisan suna nufin abu guda ɗaya ne, cewa matuƙar mutum ya mutu a cikin zuciyar shi akwai ƙwayan zarra na imani, to Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai dawwamar da shi a cikin azaba ba. Wasu kuma sakamakon wannan kalma kawai da suka yi imani da ita da waɗannan rukunai, zai tabbata cewa za su samu shafa'a, za su samu shiga aljanna sakamakon wannan imani da suka yi. Saboda haka sani, cikakken sani akan abin da ya shafi rukunan imani, yan uwa musulmi masu kallon mu, abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma ya kamata lallai ko kuma wajibi ne akan kowane mumini ya rinka bibiyan waɗannan abubuwa, domin su suka fi komi mahimmanci. Kuma mu sani cewa kamar yadda Manzon Allah yake faɗa a cikin ingantaccen hadisi cewa aljanna ta fi kusa da ɗayanku, aljanna tana kusa da ɗayanku sama da yadda yake kusa da igiyan takalminsa. Haka kuma wuta da jahannama tana kusa da ɗayanku sama da yadda kusancin shi yake da igiyan takalminsa, wanda ke nuna cewa shirka bai da wahala kenan. Mutum yanzu yanzu nan yana cikin imani sai wani abu wanda Allah Subhanahu Ta'ala zai ɓata masa ayyukansa gaba ɗaya. Saboda haka bincike akan abin da ya shafi imani da rukunansa wajibi ne akan kowane musulmi. Aiki ne wanda yake mai sauƙi ƙwarai da gaske, ba a ɗauke ma kowa, babu wani mai uzuri a cikin mutane wanda zai ce yau a matsayin shi na musulmi bai san waɗannan rukunan ba, bai san abubuwa da suke da alaƙa da su ba. Lallai wannan ba ƙaramin kan tafi da imani ba ne, ba kuma ƙaramin rashin kulawa ba ne akan abin da ya shafi addinin Musulunci ko kuma imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirya mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.